Komai tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hakika kudubar yau tana tattaunawa akan abin da ake kira ibtila, da Hausa sai mu ce jarabawa. Cewa jarabawa yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake jarabtar bayansa, kamar yadda muka sani dama ita rayuwar duniya gaba ɗayanta jarabawa ce. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa Allah tsarkin zati ya tabbata gare shi, shine wanda ya sanya rayuwa sai ya sanya mutuwa domin a jarabta. Kamar yadda mutum yake shiga makaranta a karan farko daga aji ɗaya, in ya je aji na ƙarshe a rubuta sakamako a bashi, to haka rayuwar duniya za ta kasance ya uwa. Bambanci kawai shine jarabawar duniya ana kari over, ana sakewa, amma jarabawar lahira babu kari over. Duk wanda ya je ya haye, ya haye. Duk wanda ya je aka ce bai haye ba, bai haye ba, ba shi da wata dama. Har wanda za su rinka lau anna lana karra, ina ma za a mai da mu duniya mu je mu gyara, su ma ba za su samu ainihin wannan damar ba. Hakika abin da yake tabbatar da sa'ada ko mutane suke so shine mutum ya gan shi a gidan duniya yana rayuwa cikin walwala da arziki da dukiya da duk wani abu da ɗan adam yake buƙata. Mu sani wannan na iya kasancewa sa'ada a wani lokaci, sannan yakan iya kasancewa azaba a wani lokaci. A duk lokacin da ni'ima ba ta haɗa bawa da mahaliccinsa da Allah, to wannan ni'iman tana iya kasancewa masifa a gurin bawa. Da kowace irin ni'ima kake da ita, in dai wannan ni'imar ta shiga tsakanin alaƙarka da alaƙar mahaliccinka, ta zama maka ni'ima. Saboda haka ashe kenan ba koyaushe walwala da arziki da tara kuɗi na duniya yake zama sa'ada ba. Da yawa wani an bashi amma kuma azaba ce tattare da shi, saboda ta shiga tsakaninsa da tsakanin mahaliccinsa. Duk irin yadda ya ji daɗi a duniya kuma ya walwala ya kaza, in ya koma gurin Allah ya je ba a karɓe shi ba, zuciyar ba ta zama mai kyau ba, wannan abun ya zama masa ni'ima, ya zama ainihin azaba. Ina fata an gane. Saboda haka wajibi ne mumini ya zama duk abin da zai yana kulla masa alaka tsakaninsa da tsakanin mahalicci. Shi yasa mumini yake kallon jarabawa, ibtila'i, cewa wata ni'ima ce mai girma daga gurin Allah, wacce Allah madaukakin sarki baya ba da ita ga kowa sai ga mumini su kadai, waɗanda Allah subhanahu wataala yake jarabta. Duk sanda kai kusan ka samu kusanci da Allah, daidai kusancinka da Allah daidai yadda Allah zai jarabce ka, daidai kusancinka da Allah daidai yadda Allah subhanahu wataala zai jarabce ka. Kuma wannan jarabawar za ta rinka zama dalili ne na ɗaga daraja. Ko da ke malamai sukan cewa ɗayan biyu ne: ko dai ya zama an jarabce ka ne don a kankare maka zunubi, ko kuma ya zama an jarabce ka ne domin a ɗaga darajarka. Saboda haka ashe kenan a gurin mumini ita jarabawa ba ta zama masa asara, kullum tana zama masa ne ɗaga daraja ne tattare da shi. Sannan yana da yaƙinin cewa wannan abun da ya same ni ya taho daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma Allah shi ya halicce ni kuma ya fi ni son kaina. Haka wannan yana ƙara sawa ya ƙara samun nutsuwa, sai ya ƙara komawa ga Allah. Kenan in yana neman yayewar wannan abu, in yana neman ɗaukewar wannan abu, ina zai koma? Zai koma gurin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ya san ima yaqinan sadiqan al'amarin da Allah yake. Da haka kuma magabatan farko suka samu nasara. Inda muka samu bambanci da su, mu in mun shiga jarabawar, in mun shiga matsala, sai kuma mu kaura, sai mu bijirewa Allah, sai mu bijirewa dokokin Allah. Ta yaya za mu samu waraka? Ta yaya za mu samu wayewa, yayewa lokacin da muka yi tawaye ga dokokin Allah subhanahu wa ta'ala? Ya yan uwa, mu sani hakika jarabawa Ubangiji subhanahu wa ta'ala na jarabtar muminai. Idan Allah ya jarabci mumini, yana gamuwa da alkhairi guda biyu. Alkhairi na farko, yana koyan haƙuri, sai zama ya raini kansa akan haƙuri. Dalilin wannan ibtila'i sai zama ya samu damar haƙuri akan abubuwa da yawan gaske. Ina fata an gane. Abu na biyu kuma, yana imaninsa yana ƙaruwa, yana ƙara jin cewa lalle akwai Allah, sai ya ƙara komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya ga imanin ya daɗu, sai ya ga an samu canji a ainihin cikin rayuwarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Ya ɗan uwa, Hakika mu sani Ubangiji subhanahu wataala ya sanya ainihin jarabawa ga mumini. Wannan jarabawar ta sanya su jin kunci da jin takura da tawaye-tawayen rayuka da sauran abubuwa kala-kala wanda Ubangiji subhanahu wataala ya sanya. Amma duk da haka aka yi haƙuri, aka koma ga Allah, ake neman lada ga Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisinsa, yake cewa madalla da al'amarin mumini. Hakika shi mumini gaba ɗaya al'amarinsa alkhairi, ba kuma wanda zai samu wannan sai mumini shi shi kaɗai. Annabi ya ce in an bashi ni'ima ta duniya sai ya gode, sai hakan ya zama masa alkhairi. In ya rasa ni'ima ta duniya, ya shiga cikin kunci, ya shiga cikin damuwa, nan ma sai ya koma ga Allah, sai ya haƙuri, sai hakan ya ƙara zama masa alkhairi. Wanda ya zo tabbatacce cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito. Hakika mutane muna jin tsoron jarabawa, muna jin tsoron talauci, muna jin tsoron rashin lafiya, muna jin tsoron mace-mace da rashin rayuka da kasa. Sannan mu sani wannan in ya same mu muka yi haƙuri, to lada za mu samu a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai ba a zuba ido a ce ai Allah ne ya kawo, dole a tashi a yaƙe shi, dole sai an yaƙi wannan ainihin ibtila'i. Annabi ya faɗa a cikin hadisinsa sallallahu alaihi wasallama yake cewa mumini ba zai gushe ba yana da wata masifa ba za ta samu mumini ko mumina ba a kansa ko ‘ya'yansa ko dukiyarsa har sai ya gamu da Allah subhanahu wa ta'ala babu kuskure tattare da shi. Ma'ana Allah zai ta jarabtar mumini ko a kanka ko a dukiya ko a ‘ya'ya har sai ka gamu da Allah subhanahu wa ta'ala babu zunubi tattare da kai. An ga akwai ragowar zunubi kaza, sai a jarabce ka da kaza don a kankare. An ga akwai ragowar zunubi kaza, sai a jarabce ka da kaza don a kankare wannan zunubi. Haka mumini zai kasance yana ta rayuwa a haka har sai ya gamu da Allah subhanahu wa ta'ala babu zunubi tattare da shi, sannan ya koma ma sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ƙyale shi. A wata ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi ta jarabtar mumini, za a yi ta jarabtarsa da masifa kala kala, kowace masifa tana zama kafara ne ga zunubansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har kaya, ka zo kan hanya ka taka kaya ka ji ba daɗi, ka zo ka zare ta da ƙyar, shi ma in kai haƙuri ka koma ga Allah subhanahu wataala kafara ne ga zunubanka. Kenan ba wata masifa da za ta samu mumini a karan kansa ko ga dukiyarsa ko ɗan uwansa face sai ta zama masa kafara ga ainihin zunubansa. Hakika ya ‘yan uwa, muna wani yanayi wanda a cikin wannan yanayin muna fama da rashi na halin iktisadi. Hakika an muka kalla da kyau, an yi wani shiri, an yi wani tanadi wanda aka yi ƙoƙarin yaƙar tunaninmu, abin da Larabawa suke cewa gazawul fikiri. Yaƙi ne amma ba da takobi ba, ya zallar tunanin ake yaƙa. Gaba ɗaya sai da aka yaƙi tunaninmu, aka canja mana alƙibla, aka canja mana tunani, kamar ka ce ba musulmai ba ne wasu mutanen da suke rayuwa a duniya. Aka kuma samu nasara. Aka yaƙi tattalin arzikinmu, aka samu nasara. Aka ɓata mana kasuwanci, aka ɓata mana kaza ta hanyar shigar da riba, ta hanyar shigar da algus, ta hanyar shigar da abubuwa da yawa wanda suke kwashe albarkar kasuwanci. Aka zo a lokaci guda aka ƙara yaƙar amnu a tsakaninmu, ya zama mun rasa zaman lafiya a tsakaninmu. Ba a da mutum zai iya tasowa daga wani guri ba ka san shi ba, bai san ka ba, ya zo gidanka ka sauke shi, ka ci da shi, ka sha da shi, da safen kana da kuɗi ka ba shi guzuri ya ƙarasa da zuwa gida. Amma yau ba za ka iya ganin mutumin da bai san ka ba, ba ka san shi ba, ka sauke shi a cikin ɗakinka ko a cikin gidanka, sai dai ka ba shi haƙuri duk irin halin da yake ciki, komai gaskiyarsa, ba ka da sika, ba ka da amnu da shi. Kai mun kai matakin da muka daina yadda da ‘yan uwanmu da muka san su. Mun kai wannan matakin a garin nan.
Ɗan uwanka ne a unguwarku guda, ka san shi amma baka aminta da shi ba, sai kun rabu lafiya. Mutum yana shigo maka da leda ko wani abu a kaza ko waye, za ka ce ba a zuwa mana da irin wannan nan, sai dai ko ka koma su ko ka san yadda za ka yi da sauran. Mutum zai zo kirikiri yana matsuwa yana kaza, zai ce ga ajiyar kayana, ina zuwa zan je, ba za ka iya karɓa ba. Ga an yaƙi amnu, an yaƙi zaman lafiya, aka samu nasara. Aka zo aka yaƙi iliminmu, shi ma aka samu nasara a kansa. Ba wani yaronmu da yake shiga firamare ko sakandare ko institution da niyyar ya karatu. Yana shiga da niyyar ya kawo certificate, ya kawo result na jarabawa ko ta wani irin hali. Yana cikana cewa yi karatu, zai ce akan alluwa ke rubuta ba nuna ba su da ba wani karatu da zai. Sai ya zama ana rainansu, suna fitowa suna komawa makarantu, ana tara musu yara, yana koya musu irin wannan abin da aka biya masa. Sai zama an samu nasara, an yi nasara akan wannan ɓangaren. Ya'yan uwa, a yau ana yaƙar rayukanmu kuma ana samun nasara akan wannan yaƙi, saboda an bi waɗancan kuɗuwa, waɗancan matakan na baya duk sai aka samu nasara. Yaya ba za a samu nasara akan wannan ba? Shi yasa za ka ji a lokaci guda an kashe gari guda, an tashi gari guda, an tashi local government guda, an kona mota cike da mutane, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kowa ya yi shiru. Ba wani wanda ko kaji muke kiwatawa ake kashe su irin yadda ake kashe rayukan musulmai. Ya kamata a ce hankalinmu ya tashi, mun tashi mun koma ga Allah, muna neman mafita, muna kai kuka wajen shugabanni a kawo mana ɗauki, a yi kaza, a yi kaza da sauransu. Amma da yawa yawa mukan iya yin shiru saboda ba abun ba a gidanmu yake ba, ba a garinmu ba ne, ba a unguwanmu ba ne, sai mutum ya shiru sai ya koma loko. Bayan idan ya yi tariyar baya, da za ka tuna lokacin da namu ya same mu, wani irin hali muka shiga, wani irin yanayi muka shiga, sai ka tuno yanzu al'umman nan da suke cikin wannan yanayin, irin wancan halin da muka shiga a yau shi ma shi suke ciki, irin wannan matsin, irin wannan kaza din su suke ciki. A kashe yara, a kashe mata, a kashe kaza, sai dai ga mutane a tare a guri guda, ba su san ina za su yi ba, kadai abin da suke jira ya shi ranar mutuwar su za ta zo. Ba abin da za su ci, ba wanda zai taimaka musu, ba wanda zai musu kaza, ba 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 kawai abin da suke jira a gindin bishiyar nan, yaushe kowa za a riƙa zara ransa ɗaya bayan ɗaya har su mutu. Ba su da wani katakus da za su yi bayan wannan. Haka ya uwa, shi irin wannan jarabawa idan aka shiga cikinta, abin da ake buƙata gare mu shine mu tashi mu yaƙi wannan jarabawa. Hatta talauci, malamai suka ce idan Ubangiji subhanahu wataala ya dora maka talauci, so ake ka tashi ka yaƙi wannan talauci. Kafin mu an jarabci wasu, Allah ya gaya mana cewa an jarabci al'ummar da suka gabata kafin mu, an jarabci al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke na farko, sun shiga kunci, sun shiga kaza, sun shiga, har sai da aka kai matakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga hannu yana cewa mata nasarullah, yaushe taimakon Allah zai zo mana, yaushe kaza zai kai mana? Amma suka yi ta addu'a, suka yi ta komawa ga Allah, sai Ubangiji ya yaye musu. An jarabci Annabi Musa, ya rinka addu'a, ya rinka komawa ga Allah, har Ubangiji subhanahu wataala ya yi masa. An jarabci Annabi Nuh, shi ma Ubangiji subhanahu wataala ya yi masa. Haka duk muka bi annabawa da manya-manyan magabata sun shiga cikin irin wannan jarabawa, sai suka koma ga Allah, sai Ubangiji ya yaye musu. Mu kuma lokacin da muka shiga cikin tamu jarabawa, sai muke ƙara kangare wa Allah, sai muke ƙara keta dokokin Allah, sai Ubangiji ya bar mu da kanmu. Ana wannan yanayin da a wayar gari za ka kunna ka ga ana jana'izar mutum 20, mutum 40, mutum 30, mutum 50 a lokaci guda, kuma kake bajet, kake fitar da kuɗi dalilin za ka yi aure, a tafi aje ana dinner, a tafi ana fati, ana kaza, ana kama gurin 100,000, 500,000, 100,000 kaza, a kashe, a yi baɗala, a yi saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ta yaya za mu dawo kuma mu ce muna so Ubangiji ya yayi mana? A yayi mana ne a gurin saban ne muka roƙi Allah ya yayi mana, ko a ina? Ba mu shiga masallaci ba, ballantana mu roƙi Allah, ballantana kaza da sauransu. Ana wannan yanayin muke shigo da nau'i na algus, Kala-kala, duk wanda kai mu'amala da shi ƙoƙari yake ga ya zai cutar da kai, ya zai yi maka wani abu, yi maka wata alaye da wata dabara ya zalunce ka, ka tafi yana dariya yana cewa ya gama da kai. A cikin irin wannan yanayi ba mu san ba mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sau nawa nawa muke sujada, muke kuka ga Allah, muke kai masa kukan yan uwanmu, ana kashe yan uwanmu, Allah ka kama da ɗauki, Allah kai. Sau nawa nawa muke haka? Sau nawa muke koma ga Allah, muke addu'a, muke kaza da sauran. Ya tabbata cikin tarihi aka ce Imamul Bukhari, wannan babban malamin, lokacin da yana yaro makamu baya gani, amma da mahaifiyarsa ta dukufa ta rinka addu'a, ta koma ga Allah tana ta addu'a, kawai waye gari ta yi daga idansa ya buɗe saboda addu'a da koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mu duba mu gani ya uwa, salon sako kala kala wanda ba a san da shi ba shi muke tsuruwa da shi. Ta yaya za mu samu kusanci da Allah? Ta yaya Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai yayi mana? Ta yaya? Har wani abu aka turo da shi a yau, wai kafin a yi aure tsakanin saurayi da budurwa sai sun gwada kansu, kuma sai an ɗauki hoto an nuna wa midiya. Kaga suna yin abin da kaɗai a iya cikin gidansu ya kamata su in ma an yi auren. Amma a lokacin da ba ya aure ba, yana rungumarta, yana mata kiss, yana mata kaza, ana ɗaukar hoto ana tura wa duniya. Tsabar rashin kunya, tsabar rashin kyauta. In an je gurin dinner, uwar ango ta je, uwar amarya ta je, ango, amarya da abokansa da ƙawayensa, a gabansu za a taso ana runguma juna, ana kiss, ana kaza, ana kaza. Ta yaya za a samu albarka a cikin wannan auren? Ta yaya za a samu zaman lafiya? Sai a je kuma wata ɗaya ya yi yawa, albarkar ta zare, sai ka ji ana cewa ma wala Allah auren ya rabu, ya sake ta, ya yi kaza, ya yi kaza da sauransu. Malamanmu suka shiga cikin makaranta, shi da kansa yana shiga cikin aji ya san ba shiga yayi ya sauke nauyin ba, kawai ya shiga ne ya yan dabaru ya fita ya nasa yan dabara zai yi wa yaran, ba ruwansa da sun gane ba su gane ba, sun iya ba su iya ba, sun amfana ba su amfana ba, kawai shi dai ba a gane shi ba, ba wanda ya kai shi. Ku sani Allah yana kallon duk wanda ya daidai, wallahi azim Allah ya gani, zai rubuta masa. Wanda ya yi ba daidai ba, ko duk duniya ba su ganka ba, Allah subhanahu wataala ya ganka, zai rubuta, za a saka maka da abin da ka saka. Daga ya ƴan uwa, duk wannan masifa da muke ciki da wannan jarabawa da muke ciki, babu shakka akwai hannun mu a ciki, cewa mun bar Allah, mun bar hanyar Allah, sai Ubangiji subhanahu wataala ya bar mu da kanmu. Ya kamata mu yi tunani, me muke tsammani ga al'ummarmu, future na al'ummarmu, mustaqbal namu, me muke tunanin sa nan gaba idan rayuwarmu ta tafi a haka? Jahilci ya mana katutu, talauci ya mana katutu, ba mu san kanmu ba, ba mu san ilimin ba, ba mu san ya za mu nemi kuɗi ba. Me muke tunani gaba ya al'ummarmu za ta koma in muka ɗore a wannan lokacin? Shekara 10 masu zuwa, 20 masu zuwa, abinci yana tsada, kayan masarufi suna tsada, tufafi na tsada. Tun ana kaiwa mutum yana gagara abin da zai sa a bakinsa yana gagararsa, a kai matakin da abin da mutum zai ɗaura a jikinsa ya rinka gagararsa, a kai matakin da mutum ya wayi gari ba shi da inda zai tsuguna. Ba ma jin tsoron zuwa irin wannan lokacin, ba ma jin tsoronsa. Mu koma ga Allah, mu tashi mu yi addu'a domin Ubangiji subhanahu wataala ya yaye mana halin da muke ciki. Amma da yawa sai mu shiru, sai mu zuba ido, sai mu ta kaza da sauran. Na fata an gane. Sannan wajibi ne shugabanni su sani cewa su wakilai ne na al'umma, an ɗora su ne saboda maslahar al'umma. Duk abin da zai zama maslaha ga al'umma, wajibi su tashi su kiyaye shi. Duk abin da zai zama mafsada ga al'umma, wajibi su tashi su kiyaye su. Ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa duk wanda ya jagoranci sama da mutum 10, a ɗaure zai je gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Adalcinsa shine zai kwanci ka. In ka jagoranci mutum miliyan 100, miliyan 10, miliyan kaza, sai an gama musu hisabi ɗaya bayan ɗaya sannan za ka shiga aljanna. An tare ka, wane ma ka mulke shi, me alaƙar ka da shi, ka zalunce shi ko baka zalunce shi ba, ka sauke haƙƙi ko baka sauke ba, ka yi kaza ko baka yi ba, sai a ce an gama da wani, a kawo wani, an gama da wani, a kaf sai an gama musu hisabi sannan mutum ya samu yana ɗaure gaban Allah. In Allah ya sa adalcinsa ya kai, sai a kwance shi, sai ya tafi gidan aljanna.
Amma wallahi abin duk shugaban da ya adalci, ya bi Allah, ya yi abin da ya dace, zai shiga aljanna Allah ba tare da hisabi ba. Kai ranar tashin alkiyama Allah na iya sa shi cikin inuwa, daga nan kuma ya zo ya shiga aljanna saboda ya yi adalci, ya yi kaza a cikin jagorancinsa. Da yawa shi yasa za ku ga mutane a yau, saboda ba mu fahimci abin ba, sai a ba wa mutum jagoranci, sai ku rinka zuwa ku ne masa murna, wanda ba yi murna ba ma ya rinka jin haushi. Ba abin murna ba ne. Magabata an ba su jagoranci, jaje ake musu. Ashe kai ma ka gama da wannan tashin hankalin, wallahi ni ma sun bani, to Allah ya kiyaye, Allah ya sa ka iya sauke nauyi, Allah ya sa kaza. Amma yanzu kowa idan ya je yana maganar yanzu me zan rinka samu, yanzu me nawa, yanzu kaza, a irin wannan wada'in yake zuwa. Da yawa akwai daga cikin manya-manyan malamai, akwai daga cikin manya-manyan 'yan kasuwa wanda suna da dama su zauna da shugaba face to face, amma idan sun zauna buƙatar su take kai su, ba buƙatar al'umma ba. An kashe kaza, babu ruwansu, an yi kaza, babu ruwansu, an yi kaza, babu ruwansu. A irin wannan tashin hankalin da ake a Katsina, akwai wani gari guda ɗaya wanda har yau da nake muku magana ba a shiga wannan garin ba. In dai kaga abun ya taɓa ɗan wannan garin, to wani gurin ya fita, saboda suna da uwa a gindin murhu. Kafin a kashe network ana shigowa ana kaza, za su yi waya sun taho fa a ce ba za su shigo garin ba, kuma ba za su shiga ba. Har a yau kuma ba abin da ya shiga. Mun yi shi ko kwanan nan ba a yi sati 2 ba, mun tattauna da wanda yake wuri, ya ce har yau ba a shiga unguwarsu ba. Mutane suna ganin ma wai tsafi suke, wai kaza. Ba tsafi ba ne. Kaɗai sirrin shine akwai wasu manya, su wannan manyan akwai iyayensu a garin, ba za su bari abin yi ba. Yanzu fi sabilillahi, iyayen wannan garin su suka zaɓe su, me yasa ba za su kalli maslahar al'umma gaba ɗaya ba? A kiyaye rayukan al'umma gaba ɗaya, sai a keɓance wasu tsirari. Wallahi al'azim, duk wanda ya yi kwangi ko ya kaza zai tafi gaban Allah, zai yi bayani, sai Ubangiji ya tare shi, sai ya yi bayani dalla dalla, sai ya yi wa Allah subhanahu wataala bayani dalla dalla, sannan ya samu ya wuce. Sannan abin da muke so mu ƙara faɗa shine ita ni'ima ta duniya da muke gani, kamar yadda na faɗa a farkon huɗu, ba burga ba ce, ba kuma a bar a yi wa mutum san barka ba ne. Wanda za ka yi wa san barka shine wanda ya dace da ni'ima ta lahira. Amma ni'ima ta duniya ba ta kai kiman fiffiken sauro ba a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata cewa da ni'imar duniya ta kai kimar fiffiken sauro, da kafiri bai isa ya samu makwarwa ɗaya na ruwa ba. Amma saboda ba ta da kima, ba ta da kaza a gurin Allah, shi yasa Ubangiji ya bata majana, kowa ma ya samu. Kada ka ga wani ya samu a duniya ka rinka tunanin ya fi ka, ka rako shi duniya ya jefa ya cafe. Wallahi ka yi budurci, ka yi budurci. Allah ya baka lafiya, ya baka ni'ima, ya baka imani, ba abin da ya fi maka wannan. Wani bawan Allah yake faɗa wa Sahal cewa ɓarawo ya shiga gidana, ya yi min sata, ya sace min kayana gaba ɗaya. Sahal yake cewa da shi, ka gode wa Allah, ka gode wa Allah. Ya ce da shedan ne ya shiga zuciyarka ya ɓata imaninka, ya kace ganin za ka kasance? Ashe kenan duk wata masifa in dai bata taɓa imani ba, to alhamdulillah, alhamdulillah, muna nan muna sa ran insha Allah za mu shiga aljanna. Amma masifa ta taɓa imani, to shine ta zama masifa. Da kar mi ga wannan abin mu rinka tunanin yanzu mu shikenan, ba yanda muka iya, an gama da mu, an yi kaza, an yi kaza da sauransu. An mantar da yawa daga cikin kayan abinci ma, an mantar da kai daɗin su don baka da kuɗin da zaka siya. Sai dai ka yi haƙuri ka kalla a hannun wasu ko ka hango su a cikin shago da sauransu. Sai aka duk wannan ba wani abu ba ne, kada ya tayar maka da hankali. Sai na Umar radiyallahu anhu yake cewa duk lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya jarabce shi da wata masifa, yana gode wa Allah akan cewa wannan masifar na gode wa Allah da bata fi haka ba. Da Allah ya ga dama zai jarabce ka da abin da ya fi haka. Idan zazzaɓi kake yi, wani ciwon ciki yake da zazzaɓi da kaza, sai ya masa operation, nasa ya fi naka. Idan gurgunta ka samu, wani yanke kafar aka yi. In idan ka ne ya samu matsala, wani baya gani gaba ɗaya. In ka duk yadda za ka yi dai, sai ka hango wanda ya fi ka wannan girman masifa, sai ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Ubangiji bai sa taka ta kai matakin ta wancan din ba. Sannan har yau za ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan cewa da Allah ya baka ikon yarda da shi akan wannan masifa.
Sai Ubangiji ya dora maka ka rasa, kaga kaman kai kadai ne, kowa ka fi kowa shiga tashin hankali, amma duk da haka kana nan mai imani, kana nan mai yarda da Allah. To ka gode wa Allah da bai sa wannan masifar ta yi maka ta taɓa imanin ka ba, ka faɗi kalmar da za ta ja maka fushin Allah. Allah ya kiyaye. Sannan har yau ya za ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa kake neman ladan wannan masifar da aka dora maka. Ma'ana ka koma ga Allah kuma kana sa ran Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai baka lada akan wannan masifar da ya ainihin dora maka. Na ka yayan uwa, wajibi ne mu tashi mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa ya san kansa, ya je ya tsaya ya wa kansa hisabi, ya ga me zai rage a cikin laifuffukansa wanda suke tattare da shi, suke kusa da shi, na iyali da abokai da abokan kasuwanci. Wata nasiha zai musu su ma su rage daga cikin laifuffukan. Sai mu tashi dare da rana mu yi addu'a, mu ɗaga hannu, mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu nemi Allah ya yaye mana wannan halin da muke ciki. In ba haka ba kuwa, gaban in ta zo ba za ta yi mana kyau ba, ba za ta yi mana daɗi ba. Wannan abun ya sa ba abin da muke iya tsara kanmu. Matasanmu a zuba suke, ba wani wanda yake iya wani tunanin da zai amfanar da kansa ko ya amfanar da al'umma. Karatu kuma ba a yi, na addini cuwa-cuwa, na boko dama an daɗe da daina shi. Kawai yawo ne da saba jaka da sata amsa da kaza da kaza da sauransu, kamar yadda na faɗa mana. Saboda haka in muka sake aka tafi a haka, sannan ba kowa ke da juriyar ya tsaya ya nema kuɗi ba. Daga ka fara kasuwanci sai mutum ya ce wahala, shi ba zai iya ba, shi waye, so yake kawai da ya je yi kuɗi, ya je yau gobe da mota, abin da yake buƙata. In ba wannan sai ya ce wahala ta yi yawa, kaza kaza, sai ya daina, sai ya tagara da abubuwa. Ya ɗora kansa a shaye-shaye, nema-neman mata da abubuwa na sako na kaza na waye da sauransu. Gashi kuma ba shi da income, ba shi da wata hanya da kuɗi yake shigo masa. Ya ba zai je ɗauki kuɗin wani ba ya zo yi wannan abu? Tun yana zuwa yana ɗauka baka nan, wata ran sai ya zo maka iri da mutu da makami, ko ka bashi ko kuma ga yayi. Saboda haka wajibi ne mu tashi mu yi addu'a, mu tashi mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ɗauki. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta wa rayukan da muka rasa. Allah ya sa ya zama musu kafara. Mu kuma Allah ya kare mana rayukanmu, Allah ya kare mana imanin. Ya Ubangiji, duk wanda yake da hannu, duk wanda yake da ruwa a bisa wannan kashe-kashe da ake na 'yan uwa musulmai, Allah ka nuna masa iyakarsa. Allah ka nuna, ka ɗora masa masifar da za ta mantar da shi da musulmai da musulunci.
Amin.
Ya Ubangiji, Allah ka yi mana maganinsa, mun san shi ko ba mu san shi ba.
Amin.
Allah ka ɗora masa cuta da lalurar da za ta mantar da shi ga barin cutar da musulmai.
Amin.
Kuma Allah ya ba mu ladan abin da muka sha na wahala na jarabtawa. Muna roƙon Allah ka ba mu ladansa.
Amin.
Allah ka saka mana da gidan aljanna.
Amin.
Wanda suka rasu Allah ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya musu rahama.
Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.